Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Rahotanni sun ce an harba rokoki zuwa filin jirgin sama na Kabul yayin da Amurka ke shirye-shirye na ƙarshe na ficewa daga ƙasar Afghanistan. Yayin da Myanmar kuma ke dab da fadawa yaƙin basasa, ƙungiyoyin agaji na gargaɗin cewa miliyoyin mutane na fuskantar yunwa a ƙasar. Mun ziyarci shagon sai da huluna da ya fi kowanne daɗewa a duniya a nan London. An fitar da sanarwa an karawa game da batun tsaro, sannan ga alama an harba rokoki zuwa filin jirgin sama na Kabul yayin da sojojin Amurka ke shirye-shirye na ƙarshe na ficewa daga ƙasar Afghanistan. Wani jami'in Amurka ya ce Amurkar ta tare rokokin da aka harba. Fadar White House kuma ta ce tana sane da harin, sannan al'amarin ba zai kawo cikas ga shirin da Amurkar ke yi na ficewa daga ƙasar gobe ba. Ƙungiyar IS dai ta ɗauki alhakin harba rokokin. Hakan dai na zuwa ne kwana guda bayan Amurka ta jagoranci wani harin da aka kai ta sama kan wata mota a Kabul, wanda rahotanni ke cewa an kai shi ne da nufin daƙile wani harin ƙunar bakin wake da ake shirin kaiwa filin jirgin sama. A waje ɗaya kuma, wani iyalin Afghanistan sun faɗa BBC cewa harin da aka kai da jirgin maras matuki a ranar Lahadi ya hallaka mutum 10 waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, cikinsu kuma har da ƙananan yara guda shida. Yan uwa sun ce waɗanda aka kashe ɗin kuma na da vizar shiga Amurka. BBC ta yi magana da Ramin Yusuf, wanda ya ce an kashe ɗan uwansa tare da yaransa da dama a harin na jirgi maras matuki.
They were all children that they had killed in this shameful attack in the Kabul.
Dukansu ƙananan yara ne suka kashe a wannan mummunan hari a Kabul.
How a person that who is engineer and who works, who has jobs, charity organization, they serve about 2 decades and for the poor people,
Ta yaya za a yi mutumin da injiniya ne kuma yana aiki a wata ƙungiyar agaji inda ya shafe shekaru 20 yana taimakawa marasa galihu a arewacin Afghanistan da kuma birnin Kabul, zai kasance ɗan ƙungiyar IS ko kuma yana da hannu a wani harin ƙunar baƙin wake?
those people that they came from the north part of our country in the Kabul, how it can be a part of a Daesh or be a suicide attack?
Ba abu ne mai yiwuwa ba, kuma hankali ma ba zai ɗauka ba.
It's not possible. Yeah, we see hell in our life. We gathered our members with our hand.
Muna fuskantar kunci a rayuwarmu. Da hannayenmu muka kwashe gawakin 'yan uwanmu. Sun halaka yaranmu, yara har bakwai.
Why you kill our family, our children, 7 children, that they all are burned out.
Sun ƙone ƙurmus, ba mu iya gane fuskokinsu ko gawakinsu ba.
We cannot identify his face, his body.
To, rundunar sojan Amurka dai ta ce tana gudanar da bincike akan rahotannin kai harin, amma ta ce bata san yadda aka yi mutane 10 suka mutu a harin ba. Hukumomin bayar da agaji na gargaɗin cewa miliyoyin jama'a na fuskantar yunwa can kuma a ƙasar Myanmar yayin da ƙasar ke dab da fadawa yaƙin basasa bayan sojoji sun ƙwace iko a watan Fabrairu. Shirin samar da abinci na duniya ya ce yawan mutanen da ke buƙatar taimako domin su ci da kansu ka iya ninkawa a bana. Ga Alhaji Diori Kulbali da fassarar rahoton Coco Ang.
Wasu alamu kenan na neman taimako daga mabukata. Waɗannan tutoci suna kaɗawa a duk faɗin Myanmar. Iyalai ne ke neman taimako daga masu aikin sa kai da kuma masu wucewa kan hanya. Farar tuta alama ce ta buƙatar kayan abinci. Idan kuma tana da launin rawaya, hakan na nufin akwai ƙarancin magunguna. Duka wannan wata ƙarin alama ce ta durƙushewar tattalin arzikin Myanmar. Jama'a da dama a nan ba su da abin da za su yi girki da shi. Abinci mai sauƙin haɗawa da shinkafa. Tasirin juyin mulkin soja haɗi da ta'adin da annobar corona ta yi sun sa iyalai da dama suna faɗi tashi.
ကျမတို့မှာအခုဆိုရင်မနေ့ကဆိုရင်
Masu ba da agaji sun zo wurinmu a jiya, sun ba mu kilo 4 na shinkafa da ƙwai, wanda zai ishe mu na kwanaki 2. Bayan nan ban san yadda za mu sami abinci ba, ba na iya barci da dare. Ba ni da kuɗin sayen abinci, saboda haka ba na cin abinci. Ba na iya zuwa aiki. Ina da yara, muna cikin halin ƙaƙa-ni-kayi. Ba ni da halin sayen magani da farashinsa ya ninka har sau 10.
A wannan yanki da ke tsakiyar Myanmar har ila yau mabukata na dogara ne da taimako daga al'umma.
Wasu iyalan na cin abinci ne sau ɗaya a rana a maimakon sau biyu. Masu bayar da agaji irinmu ba attajirai ba ne, talakawa ne kamar ni da kai.
waɗanda ke da niyyar bayar da rabin abin da suke da shi domin taimakawa. Alal misali, zan iya bayar da dala 3 idan ina da dala 6.
A Yangon, babban birnin kasuwancin ƙasar, jama'a na yin dogayen layuka domin sayen kayan abinci mai rahusa.
Saboda babu aikin yi, jama'a ba su da halin biyan haya da sauran bukatu. Matasa kuma suna ɗari-ɗari su karɓi taimako haka kyauta. Ina yi musu ragi sosai wajen sayar musu da hajata.
A Myanmar dai, ƙungiyoyin agaji na al'umma na aiki tukuru domin agazawa kowa da kowa. Sai dai muddin hukumomin ƙasar da kuma gwamnatocin ƙasashen waje ba su ƙara yunƙurawa ba, iyalai da dama za su ci gaba da rayuwa cikin kunci.
To za ku iya samun wasu bayanai kan labarin Afghanistan da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata kotu a Faransa ta yi watsi da karar da matar tsohon shugaban ƙasar Rwanda ta shigar, tana neman a dakatar da binciken da ake mata game da zargin rawar da ta taka a kisan kiyashin Rwanda a shekarar 1994. Ana zargin Agathe Kanziga da kasancewa ɗaya daga cikin 'yan kabilar Hutun da suka shirya kisan mutum kusan 800,000. Ta dai musanta cewar tana da hannu a ciki. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya tattauna da ministan tsaron Isra'ila Benny Gantz a gabar yamma da kogin Jordan, dan siyasar Isra'ila mafi girman mukami da ya gana da shi a cikin fiye da shekaru 10. Mutanen biyu dai sun tattauna a batutuwan tsaro da na tattalin arziki a gabar yamma da kogin Jordan da kuma Gaza. Mr. Gantz ya ce Isra'ila za ta ɗauki matakai da za su taimaka wajen ƙarfafa tattalin arzikin Falasɗinu. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce abin damuwa ne sosai ganin yadda cutar corona ke yaɗuwa a faɗin nahiyar Turai. Daraktan hukumar Hans Kluge ya ce ƙasashe da yawa na fuskantar ƙarancin masu yin rigakafi a tsakanin mutanen da suke da muhimmanci. Sannan ya yi hasashen cewa za a sami ƙarin mutuwar mutum 230,000 daga cutar corona a nahiyar zuwa watan Disamba. To wato kantin sai da hular da ya fi kowanne daɗewa a duniya a nan London ya ga yaƙin duniya har guda biyu da aka yi da kuma matsalar tattalin arzikin duniya da kuma a yanzu annobar corona. Amma yaya wannan kantin sai da hula da ya fi kowanne daɗewa a duniyar ya iya jurewa lokacin annobar corona? Ga Bahar Muhammad Fage da fassarar kalaman mataimakin shugaban kantin Lock and Co Roger Stevenson.
Good afternoon and welcome to Lock & Co.
Barkanmu da yamma, kuma muna muku maraba da zuwa kantin Lock and Co. Ku shigo ciki, wannan shine kantin sai da hula da ya fi kowanne daɗewa a duniya. An kafa kantin ne a shekarar 1676 kuma mun kasance a nan wajen tun shekarar 1759. Muna nan aka yaƙin duniya na biyu da rikicin tattalin arzikin duniya da aka samu da kuma annobar shekara guda. Kana neman hular da za ka rinka sawa ne a lokacin bazara ko hunturu? Ina tunanin a wannan lokaci na shekara wata Panama mai kyau za ta dace sosai. Ta ƙofar gaba, wacce ita ce ƙofar da muke da ita tun 1759, Nelson wato Duke of Wellington da Winston Churchill da Charlie Chaplin dukkansu sun bi ta cikin wannan ƙofar. Dole sai ka karya hular domin ta dace da yadda kanka yake, ba ma kawai girman ba. Saboda haka kowa zai samu wacce ta yi masa a nan. Watanni 18 da suka wuce a ɗaukacin lokacin annobar sun kasance masu wuya ga kowane irin kasuwanci, musamman wanda yake a tsakiyar birnin London. Amma dole muka yi ƙoƙari muka sauya harkokinmu ta yadda za su dace da yanayin da aka shiga, wanda hakan ba abu ba ne mai sauƙi. Abu ɗaya da muka lura da shi wanda muka ji daɗinsa shine yadda harkokin kasuwancinmu ya dawo a lokacin da muka iya sake buɗe shagon. Da buɗewarmu sai muka ga cinikinmu ya sake dawowa.
My family joined
'Yan gidanmu sun shiga harkar kasuwanci a shekarar 1805, saboda haka mahaifina ya zauna a nan, baffana ma ya zauna a nan, kakana ma haka, haka ma kakan kakana.
Let me box it up for you.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗansa, a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.